Masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin shirin Hikayar Alfijir. Shirin da kan ilmantar tare da nuni cikin nishaɗi daga Alfijir Rediyo da kuma Legend FM. Muna da cikin littafin nan ne mai suna Ban So Haka Ba, wanda Rahama Ramalan Zaria ta wallafa. To idan ne masu sauraron mu ba su manta ba, mun tsaya a daidai inda. Nana, ina ganin ki sanar da 'yan sanda wannan maganar domin su fara bincike ko za su gano wani abu. Wani ɗan tsamararren ɗan sanda ne ya katse mu sakamakon faɗin lokaci yayi har kun wuce. Ya tasa ƙeyar Nana da ke rasgar kuka, ni ma ina hawaye na fito. Washe garin da Nana ta yi ma 'yan sanda bayanin Hajiya Jamila ce ke bata alewa ta raba. Ba inda zancen bai zaga ba a Barnawa. Sannan da yake ƙasar nan ya zama daga ƙwauri sai gwiwa, ma'ana in baka da shi to kai ne mara gaskiya. Nan da na Hajiya Jamila ta shiga kafafen yaɗa labarai. Ta ƙaryata jawabin Nana. A ƙarshen zancenta da manema labarai sai cewa ta yi, tabbas za ta ɗauki matakin gaggawa sakamakon sharrin da 'yar aiki ta yi mata. Malam Ma'azu da Inna lokaci ɗaya suka fashe da matsanancin kuka kamar haɗin baki. Cikin gunjin kuka mai ratsa zuciyar mai saurare, Inna ta ce, "Wani Allah, haka talaka zai ƙare a ƙasar nan, a buge ka a hana ka kuka. Allah ka isar mana. Allah ya ji ƙanki Nana, domin wata shari'ar sai a lahira, don duniya ba matabbata ba ce." Malam Ma'azu ya amsa da amin, kana ya ja majina kamar ƙaramin yaro. Ya ɗora da faɗin, wato Mufida, kin san matakin da wannan azzalumar matar ta ɗauka ga gudan jini na Nana? Hawaye share-share suka ci gaba da malala a fuskarsa. Mufida ta girgiza kai alamar a'a don ta kasa magana. Gashi labarin yana tsima zuciyarta kamar a lokacin abin ke faruwa. Malam Ma'azu ya cije leɓen ƙasa cikin takaici kamar lokacin abin ke faruwa. Sannan ya ci gaba da magana. A washe garin da Hajiya Jamila ta yi furucin ɗaukar mataki, aka ga gawar Nana. Ta kashe ta. Iya bincike ba a ga abin da ya kashe Nana ba, sai dai shaidar ƙumba a fuskarta. Sannan a ranar Hajiya Jamila ta ƙara shiga kafan yaɗa labarai ta ce, Nana ta kashe kanta ne don gudun kunya da hukunci. Sannan kuma da tana da gaskiya ba yadda za a yi ta kashe kanta. Da ƙyar washe gari da yamma lis aka bani gawar Nana. Na yi mata sallah da wasu 'yan tsirarin mutane da suka halarta. 'Yan jarida kan ba a magana, don ganin sun sami abun faɗi. Allah ya ji ƙanki Nana. Ƙarin abin takaici da baƙin ciki, kin ga kayan abincin da Hajiya Jamila ta kawo sadaka sai kin yi mamaki. Kin kuma yi tunanin ko kuɗin 'yata ta kawo min, ni kuma na ƙi amsa. Don gani nake idan na amsa kamar na amshi kuɗin kan 'yata ne. Sannan Alhaji Hashimu ko leƙau bai yi ba balle gaisuwa. Wannan abin ya ƙara ƙona min zuciya. Bayan zaman makoki da kwana 3, wato kwana 10 da rasuwar Nana, na je wurin aiki duk da alhinin da ke tare da ni. Amma sai Alhaji Hashimu ya kore ni kora irin na kare, wai ba zai zauna da ni ba, wai na ɓata ma iyalan shi suna. Cikin tashin hankali na zube gaban shi ina roƙonsa ya taimake ni, domin da aikin na dogara. A fusace ya miƙe ya ce, "Kai matsiyaci, fita na sallame ka na ci, ko ana dole ne? Dama talaka tsiyarsa na da yawa, ka jawo shi daga rana zuwa inuwa shi kuma ya maida ka rana." Ni kuma da raina ya gama ɓaci a hasala na ce, "Wallahi ba zan yarda ba, sai na kai ka ƙara. Ai matarka ita ce ɓarauniyar 'ya'ya, tunda ita ke ba Nana minti ta yi sadaka, kuma ina da tabbacin ita ce ta kashe man 'ya nima. Don ta faɗi sai ta ɗauki mataki, sannan wa ya sani ko shi ya sa 'yan aiki ba sa zama mata." Fas ya gaura min mari, ya hankaɗo ni waje.
Hankaɗonin da ya yi, ya yi daidai da isowar matarsa, wanda sai a lokacin na taɓa ganin ta ido da ido. Na ga ta kalle ni ta saki wani murmushi wanda na gaza gane menene take nufi. Ta wuce ni ta doshi Alhaji da ke mata wani fara'a. Har sun nufi ofishinsa, sai ta tsaya cak ta zage jakanta ta kalli Alhaji Hashim ta ce, "Da alama wannan mahaifin Nana ne, don na ga kama. Ya kamata in ba shi wani abu ko ya rage zafi, kar abin ya yi masa yawa." Ta ƙaraso inda nake ta miƙo min damin kuɗi 'yan 500-500 ta ce, "Gashi ko ka rage zafi, ka san rasa ɗa da ciwo, ga kuma talauci, sai ka ga mutum ya nemi zarewa." Da sauri Alhaji Hashimu ya ƙwace kuɗin ya ce, "Ba za a bashi ba." Na katse shi da faɗin, "Eh, na faɗa ita ce ɓarauniyar 'ya'ya kuma ita ta kashe min 'yata, zan kuma kai ƙara wurin hukuma ta bi min haƙƙina. Ko kuna ce ban san in taran dare ya yi ba, ba a fita a gidanku ba. Sannan idan ba da wani mugun abu ba, ta ya take ba ta alewa ta ce sai ta bar layi sannan ta yi sadaka? Sannan meye na bani wannan uban kuɗin yanzu? Na menene?" Hajiya Jamila ta yi wata 'yar gajeriyar dariya ta karɓi kuɗin a hannun Alhaji ta jefo min ta ce, "Buƙatar maji haji sallah. Amma ba na son ka yi tashin ba wan ba ƙani." Ta yi gaba da sauri tana wani irin tako na gadara. Alhaji Hashim ya bi ta suka bar ni a tsaye sototo. A sanyaye na fita kamfanin Alhaji Hashim ba tare da na ɗauki kuɗin ba. Zuciyata na suya, ina tafe ina sambatu. Jefa ƙafata nake yi duk inda na samu saboda rashin natsuwa. Ina cikin tafiya ba zato balle tsammani. Sama na ji an yi da ni an rufe min baki aka saka ni a mota. Daga haka ban san me ya ƙara faruwa ba. Na farka na gani a wani kango da ƙartai biyar a zagaye da ni. Na miƙe ina roƙon su kar su kashe ni. Ɗaya daga ciki ya ce, "Ba za mu kashe ka ba. Kawai ƙafar da za ta kai ƙara aka ce mu cire." Na saki kuka da ƙarfi ina bin ƙafata da kallo. Sai da na yi kuka mai isata, su kuma suna ƙyaƙyata dariya. Kawai sai Malam Ma'azu ya tsage da kuka, yana kallon ƙafar shi yana kuka har da shashsheka. Sai da ya yi kuka kamar zai siƙe. Sannan ya kalli Mufida da ke rabzar kuka kamar ranta zai fita ya ce, "Shin laifi ne don na tsani aikatau 'yata? Shin dalili na abin dubawa ne ko akwai son rai ko girman kai a ciki? Shin zan taɓa mantawa da kalmar?" Ko me ya tambaya Mufida girgiza masa kai take yi alamar a'a. Don kukan da take yi ya sa ta gaza buɗe baki ta bashi amsa. Sannan cikin muryan kuka ta ce, "Baba, na haƙura, na haƙura wallahi, ni ma na tsani aikatau. Ina ma muna da halin yin karatu, in zama lauya. Wallahi da sai na ɗauki fansa mafi muni ga waɗannan mutane. Kai wallahi da ina da hali, duk masu kuɗi sai na rinƙa masu hukunci don duk na lura ba su da amana. Sannan ba su da imani balle su san darajar ɗan adam. Kullum kansu suka sani. Ba zan taɓa raga masu ba ni ma." Ni ko a raina na ce, ko ta ina za a yi hakan? Oho. Inna ta share hawayen da ya yi mata kace-kace a fuska ta ce, "Ko ɗaya 'yata, ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Sannan ni a ganina za ki yi aiki don ba mu da kuɗin da za mu ci abinci ko za mu yi wani jali. Komai ya tsaya, amma da sharaɗi ba za ki kwana ba. Sannan ba aike cikin aikin da za ki yi, sai dai girki, wanki, shara, wanke-wanke. In ya wuce haka a haƙura don cuta an cuce mu. Sai dai bamu da hanyar da ya fi wannan sauƙi a yanzu. Domin kai dai ba ƙafa gare ka ba, kuma ni ba zan iya neman aikatau ɗin ba, saboda ba ni da lafiya kamar da, balle mu ci gaba da amsar aikatau ɗin su Nasir ko wankau. Ko me ka gani malam?" Inna Abu ta kalle shi alamar tambaya. Wayyo rayuwa. Abinda Malam Ma'azu ya furta kenan sannan ya ce, "Talauci kenan.
Na gode Allah, in ba talaucin ba, me zai sa bawa yana kallon kashi da rana amma ya taka? Idan ba talaucin ba, ta ya zan yi ihu in ɗauki wuƙa in burma ma cikina? Kayya, ban so haka ba. Na amince ba don raina na so ba, ki je Allah ya kare ki ya tsare ki daga sharrin mutum ko aljan. Misalin ƙarfe 5 na yamma Mufida ta isa gidan Hajiya Aina. Hajiya kishingiɗe take a tattausan kafet ɗinta da ya mamaye falon. Fuskarta na fuskantar ƙaton plasma ɗin da ke maƙale a tangamemen falon. Da sallama Mufida ta shigo, sannan ta gaida Hajiyar. Ta amsa ba yabo ba fallasa. Ta sami guri ta rakaɗe ta ce, "Hajiya, na dawo." Ba tare da ta kalle ta ba ta ce, "Sai dai ko ki dawo gobe. Don gaskiya yaran ba su riga sun dawo ba. Sannan na manta jiya ban tuntuɓe su ba." Mufida ta maraice fuska ta ce, "Ki yi haƙuri don Allah Hajiya. Ki ɗauke ni na yi alƙawarin za ki same ni mai biyayya da bin umarninki a kowane hali, ba tare da gajiyawa ko saɓa umarninki ba. Ki taimaka don Allah, ba don halina ba." Hajiyar ta juyo a ɗan fusace ta ce, "Kash, kash, ai fa magana ɗaya nake yi. Na ce ki je gobe ki dawo da sassafe. Kina neman sa man ciwon kai a wane dalili haba?" Mufida ta miƙe jiki ba kuzari ta ce, "To Hajiya, na gode, sai goben. Zan dawo da wuri, Allah ya huci zuciyarki." Ta nufi ƙofar fita zuciyarta na mata saƙe-saƙe na rashin jin daɗin abin da Hajiya ta yi mata. Wani ƙaton hito ta ji, hakan ya sa ta dakata. Aka buɗe ƙofar, baki da hanci ta buɗe don kallon wanda ya shigo. Ya shigo cikin tafiyar wayayyun gayu, ba tare da ya daina hito ɗin ba, balle a sa ran sallama. Ko da yake wanda ya shigo gida da hito, ina za a sa ran sallama? Da sauri Mufida ta matsa gefe tana ƙare mashi kallo. Ya ƙarasa shiga falo yana faɗin, "Hi mother, wace ce wannan? Ga ta baƙa, da idanunta ƙwala-ƙwala. Ni fa kin san bana shiri da baƙin mutum, musamman mace." Hajiya Aina ta ce, "Yauwa, dawo ga Fa'ud in ya amince kamar duk ɗaya ne." Mufida ta koma jiki a sanyaye ta duƙa. Hajiyar ta yi mashi bayani a taƙaice. Wanda aka kira da Fa'ud ya ce, "Ba matsala mother, a ɗauke ta, da alama za ta yi tsafta. Amma na so 'yar fara ce haka. Anyway, we can manage." Hajiya Aina ta kalli Mufida ta ce, "Za ki iya tafiya, gobe sai ki zo ki fara aiki." Mufida ta ce, "Na gode Hajiya. Sai dai kullum ne zan riƙa zuwa ina komawa. A Uganda nake saboda ni ce babba a gidanmu." Hajiya Aina ta burtuke fuska ta ce, "A'a, wannan ne fa ba zai yiwu ba. Saboda ‘ya'yana sukan buƙaci abu duk lokacin da suka so. Sannan in ba su samu ba da matsala. Saboda ba su san babu ba a rayuwarsu. Don ta mijina mai sauƙi ne, ba mai zama gari ba ne. Sannan da ki ɓata wa ‘ya'yana rai, wallahi gwara ki kwana ba ki ci ba. In har ba za ki kwana ba to sai dai ki nemi wani gidan, amma ba nan ba, don ba zan ɗauki asara ba." To masu saurare, bari mu kwana a nan sai a dakaci shiri na gaba. Amma kafin nan, a madadin Naziru Suleiman Imam Bakori, taku har kullum mai son ganin farin cikin ku Bilkis Dauda Safa nake muku fatan alkhairi.